أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبي الرحمة أبو القاسم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan babban masallacin Juma'a, Jami'u Zunnuraini Usman bin Affan radiyallahu an, da yake nan shiyar gidan Igwai, Sabon Fegi, Tudun Faila, a nan jihar Sokoto, Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci a kuma wannan wata mai albarka mai falala, watan Ramadan, wanda insha Allah ta'ala muna karatu a cikin Suratun Nisa a cikin littafin tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Jiya Alaramma ya ja mana aya wadda take cikin wannan sura, Suratun Nisa, aya ta 24, wanda muna tsakiyar fassararta, lokaci ya yi muna halin nasa, har muke cewa akwai wata ƙissa da za mu bayar akan wannan aya a tsakiyarta, cewa fa'izuhunna ɗin nan, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna. Zan so alaran mai sake maimaita wannan aya, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله به بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Tayyib, barakallah ala ramma. Wannan aya Allah ya gaya mana cewa maza su ne tsayayyu akan mata da abin da suke ciyarwa daga cikin dukiyoyinsu da kuma sadaki da suke bayarwa wajen ciyar da su da suturtar da su. Kafin isa, Shak Abakar Mahmud Gumi yake cewa wa ɗan Abi Huraira An samu hadisi daga Aba Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya ce, law umirtu ahadan an yasjuda li ahadin la umirtu almar'ati an tasjuda li zawjiha. Da za a umurce ni in sanya wani yayi wa wani sujada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da zan sanya mace ta yi sujada ga mijinta, saboda girman miji a wajen mace. Saboda haka ba abin da mace za ta yi wajen neman yardar Allah, wajen neman yardar Allah ga mijinta da ya kai da za a umurci wani yawa ɗan adam sujada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da na umurci mace da ta yi wa mijinta sujada. Wani ƙauli yake cewa law anna lahu sadidun, da miji yana da wani gyambo ko wani ƙurji, lasaliqahu, a ce mace ta rinƙa lasar wannan ƙurjin gyambon har ya warke mai wari, ma addat haqqahu, ba ta bayar da haƙƙin miji ba. Saboda haka mata su san irin maganganu da za su rinƙa gaya wa mazajensu, ko wajen zance ko kuma magana wadda ta dace. Ta sani cewa yana sama gare ta, Allah ne ya ɗaukaka shi a kanta. Yi mai baƙar magana ko zagi ko tsakune ko harara ko tsaki ko oho ko wofantar da shi ko walaƙantar da shi gare ta haramun ne. Wannan zai zama sanadiyar shigar ta wuta. Sai Allah ta'ala ce fasalihatu, salihan mata, qanitatun, masu da'a li azwajihinna, ga mazajensu, hafizatun lil ghaibi, masu tsare kawunansu a fake lokacin da mazajensu ba su nan, ba za su yadda su yi zina da waɗansu mazaje ba, masu tsare kawunansu daga waɗansu maza da ba mazajensu ba, bima hafizallah, da abin da Allah ya tsare a gare su, bima hafizallah, da abin da Allah ta'ala ya tsare a gare su. Wallati takhafuna nushuzahunna, sai Allah ta'ala ce da matan da kuke jin tsoron iyonsu, ai kuna jin tsoron kamun kansu, ba za su tsare kawunansu ba, ba sa jin magana, kansu yana rawa, fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. To a nan gaba ai fa hawfuhunna Allah, ku tsoratar da su Allah. Nan ne ce zan ba da wani kissa. Akwai wani story na labari, labari na gaskiya ne, abin da ya faru, kuma abin da ake cewa life story, kuma aka rubuta shi a littafi, na karanta shi a Burkina Faso a library. Cikin littattafai da nake gaya muku akwai ɗayan littafi, Mashhurur Rijali fin Nisa, shaharar mata, mashhurur rijal, shaharar maza, fin nisa'i, daga mata ne. Kuma nan ne ake cewa al'ummu madrasatul ula, uwa ita ce makaranta ta farko. Ake so mutum ya neman ma 'ya'yansa uwa ta gari. Suka fara abun nan cewa tun daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, lokacin da ya je gari Hira yana bautar Allah, mala'ika Jibrilu ya same shi a ciki. Ya dawo gida yana zammuluni zammuluni, jasuruni jasuruni. Matar shi Khadija, na Khadija radiyallahu anha, ita ta ƙarfafa shi.
Ta ce wallahi Allah ba zai tozarta ka ba, Allah ba zai walakanta ka ba, kana sadar da zumunta, wata qira'at daifa, kana girmama baƙi, kana saukar da baƙi, kai amintacce ne. Ta ce dawo ta bayana. Ya dawo ta gefenta, ta cire ɗan kwalinta aka, sai ta ce kana ganin shi? Ya ce ya ɓata. Ta ce innahu namus, mala'ika Jibrili ne, wallahi za ka zama babban mutum, Allah zai girmama ka, Allah zai ɗaukaka ka. Ta ɗauke shi ta kai shi wajen Bahira, ta ce ka ji labarin ɗan ɗan uwanka, ka ji halin da yake ciki. Ya ba shi labari, ya ce kai, da Allah zai min tsawon rayuwa lokacin da za a fitar da kai daga cikin wannan gari. Ma'ana ta shajja'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ƙarfafa shi. Saboda haka wajen tarbiyya mata suke sanya ɗa ya zamo zarumi, ko ya zamo wawa, ko ya zamo soko, ko ya zamo mai tsoro daga tarbiyya. In suna tsoratar da shi Allah, shikenan. Amma ga kura nan, ga zaki nan, ba a nuna mai girman Allah ba, sai a sa shi ya zama mai tsoron kura, ko mai tsoron zaki, ko mai tsoron wani abu da ba Allah ba. Amma an ka nuna mai zarunta na jin tsoron Allah, shikenan. Ran shi ya ɓace, ya shigo gida, me aka yi, me aka yi wani, ya za ka haɗa kanka da wani, kada Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya baka kaza, ya yi maka kaza, ya baka ni'ima kaza, akan abu kankane kaza za ka biya ma wani? Juya mai baya, juya ma abin nan baya, ka yi ƙarhi nai. Allah ya wadata ka, ya yi kaza, ya ma kaza, ya yi ma ni'ima kaza, ya ma kaza, sai ka ga namiji ya samu natsuwa. Amma ka dawo gida ranka a ɓace, sai ce wai ni zai sha ma toka, sai ita ma ta ƙara shan toka, ta ɗaura huska. To kaga al'amari ya lalace, bata taimake ka ba, bata ƙarfafa ka ba. Sa'annan a ciki na karanta wannan history wanda yake cewa hijabu zahiru wa hijabul baɗin, hijabi na zahiri da hijabi na baɗini. Cewa idan kana tare da mace a matsayinka na mijinta, to ka tsoratar da ita Allah. Wannan da Allah ta'ala ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna, matan da kuke jin tsoron iyansu, to ku yi musu wa'azi, ku yi musu wa'azi, ku tsoratar da su Allah. To wannan babi yake cewa hijabi na ɓoye da hijabi na bayyane. Akwai hijabi na bayyane, wannan da sutura mata za su sa su rufe jikinsu. Sannan akwai hijabi na ɓoye, shine sa su su ji tsoron Allah. Wani mutum ne ya yi rayuwar shi ta masha'a, man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Da ya rayuwar shi sai ya tuba ga Allah. Da ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kame kanshi, to da zai yi aure sai Allah ya bashi yarinya mace ta gari, Ahlus sunna, wadda ta zama tana da kamun kai, bata taba sanin wani ɗa namiji ba. Shi kuma kullum tunaninsa cewar da aka yi kama tudinu tuda, duk abin da ka yi sai an yi ma. Tare da ya tuba, idan ka yi tuba na ƙwarai, Allah yana tsarkake ka kuma ya yafe maka abin da ya gabata baya. To idan zai fita waje, sai ya sama gidansa kwaɗo, sai ya kulle matarsa daga cikin gida, ya sa ɗan makulli ya dace ta. Ta kira shi, ta zauna da shi, ta ce wane, ya kake kulle ni cikin gida? Ba fata ake ba, yau idan gobara ta zo ko wani abu ya zo. Ya ce ai ga landline nan, telefon, lokacin nan landline da ake wanawa, ai ga telefon nan, ta kira.
Zai kawo mata agaji. Ta ce wannan talfon ba zai abun nan nawa ba. Ya ce a'a, in mai ruwa ne zai shigo, in unguwa, in gidansu za ta kafar ta kafarsa. Bai nuna mata tsoron Allah ba, sai nuna tsarewarsa. Maimakon ya nemi tsarewar Allah, ya tsoratar da ita Allah. Ranar nan shaidan ya yi abin da yake dama shaidan haka yake, sai ya shiga zuciyarta. Ta ce da shi, wane, ban yi zina ba ina budurwa, yanzu kuma zan yi zina bayan na aure? Ya ce shi san bai yadda ba. Ana ƙarƙashin wannan, ashe akwai wani tabbashinta ne. Tun tana budurwa ya neme ta aure, ba ta son shi. Mai kuɗi ne sosai, ya bi duk hanyar da zai bi ta aure shi, ta ƙi. Sai ya ce to yana nema ya yi lalata da ita, ga kuɗi ko nawa, ta ƙi. Ranar nan mai gidan nan yana gida, sai wata ƙawarta ta zo. Matan nan ta bar abin da ke zuciyarta. Da ƙawar ta zo sai take ce mata, wai ya labarin wane ɗan uwan nan nawa? Ta ce kai, wane ya yi kuɗi, yana da guest house, yana da kaza, yana da kaza. Sai ta ce ki samo man numban shi. Macen nan sai ta samo mata number. Ita wannan matar ta samo numbar sa, ba ta san me wannan matar ke nufi ba. Ta samo mata number mutumin. Matan nan ta danna number, ta kira. Sai ta ce wane wane? Ya ce a'a, wance ba kin yi aure ba? Ta ce eh, na yi aure. To ya ake ciki ne? Sai ta ce da ka neme ni na ƙi, yanzu tsakanina da kai abin nan da kake nema nake so. Ya ce don Allah wance ki bari, hakkin sani gaba ɗaya na ji na kammala, na zama namiji. Ta ce kai dai bari, mai gidan nawa ne yake takura man. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake game da mata, inna kai da kunna azim. Ka sa musu tsoron Allah ya yi tsoron ka kai. Sai ta ce da shi, na ce da mai gidana huturun farin zan je gida duba ƙannena, ai musu kaciya. Ya kawo kaya, na yi soye-soye, na soye kaji da komai don zan je da su gida. Amma abin da nake so, akwai wani rame na nan na 'yan tifa a daidai hanyar gida wuri kaza, huturun farin ka shiga cikin ramen nan ka jira ni. Kafin su je, matan nan ta ce na ce da kai ka daina takura min, ka bar ni in tafi gidan nan ni kadai. Ka ce a'a, wallahi idan na ga dama ko a gaban ka zan yi zina, a gaban ka kana tsaye sai in yi zina. Ya ce ina, ai ba zai yi ba a ce a gaba na yi zina, ai wallahi zai kashe wannan mutum. Ta ce to shikenan, ni dai ka cika gaddamar tsaya, na ce da kai a bar gaddamar nan kaki. Ta daɗa jaddada mai, ya ƙi. Sai suka kama hanya, ce koyo da yake san ta yadda zaki ƙawata ya ɗauki abun ba'a, ƙawata ƙawarki kina gaba ina binki. Ta ce a wannan ai ba matsala ba ne, tsaronka ba shi ba ne tsaro. Suka kama hanya, huturun harin magariba na shiga, suna kai daidai wannan ramin, sai ta dunkule ta ce wayo cikinta ya mirɗa, cikinta ke ciwo. Ya ce sai ta shiga cikin wannan rafi mana, yana jiranta sai dudduba tunda ba mutane, ta shiga rafin da kanshi. Ta shiga wannan rafi tana haiki, tana ihu, yana iya haƙuri ki gama ki zo mu tafi. Tana haiki irin nasu na mata, yana tsaye tana haiki, yana isauri ki gama, iya haƙuri, daure daure ki gama. Ta ƙare ta fito, sai ta ce ta fasa zuwa gidan ma, ba za ta je gidan ba saboda me? Ba ta jin daɗi. Aka dawo da kajin mai sai da suka ce ba na gaya ma ba, kuma ka ci amana ta. Sai ta zo da kukan ƙarya, shaiɗan ya shiga. Sai ta ce yanzu abin da za a yi, ka sake ni, ba zan iya ci gaba da zama da kai ba.
Ƙarshe a ƙissar sai ya je ya auro wata, in ya fita za ta fita, in suka yi faɗa ta buge shi ya buge ta, sai ya samu 'yar duniya irin shi. In ya fita ta fita, a kulle gida babu kowa. To saboda haka wannan aya da Allah ta'ala ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna, matan da kuke jin tsoron iyansu ku yi musu wa'azi, ku haɗa su Allah. Kenan mace sata ta ji tsoron Allah, ka rinka tunatar da ita Allah, a rinka yi musu nasiha da wa'azi ya shige su. Domin me? So nawa za a je wannan hijabu zahiru a cire shi idan babu hijabul baɗinu, a yi baɗala, a sake ɗauko hijabu zahiru a sa. So tari da yawa za ka iya ganin mace wata ma ba ta cikin hijabin, kai mata maganar banza ta mare ka, saboda me? Tana da hijabul baɗinu. Hijabul zahiru hijabi ne da Allah ta'ala ya umarnin mata su kame jikinsu, su rufe jikinsu. Amma idan babu hijabul baɗinu, hijabi na ɓoye shine jin tsoron Allah, bai hana a cire hijabi na zahiri a saba ma Allah, a sake mai da hijabi na zahiri ga jiki. To shine nan Allah ya ce fa waton fasalihatu, mata waɗanda suke nagari, ƙanitatun, masu kamun kai, masu tsare kansu, bima hafizallah, hafizatun lil ghaib, masu ɓoye kansu a ɓoye, ai li furujihinna, suna tsare farjukansu, wa gairiha da waninsa, fi gaibatan azwajihinna, lokacin da mazajensu ba su nan, suna tsare kansu ga wani namiji, ba sa baɗala. Wannan zamani sanadiyar wannan waya, mace nawa tana da aure kuma tana zina? Mata nawa ne da aurensu kuma suna zina, babu tsoron Allah tare da su? Akwai utal-utal a cikin wannan jiha wanda abin da ake baɗala da matan aure. Wata sai ta ce za ta gaisuwa ko za ta kaza, ta yi magana da wani mai babur ya ɗauke ta, an aje ta daidai wuri location kaza, mai mota ya zo ya ɗauke ta. Duk matar da ka gani kana saman babur a cikin dare kana tafiya, kaga mai mota ya faka ya aje ta, ta tsaya tana taron kabu-kabu, ɗayan biyu. A aje ta a hanya ba a ƙarasa da inda za a je da ita ba, ana saukar da ita tana taron mai mashin kuma ta hau. To mata aure ce ko lalatatta ce, ta dawo daga baɗala ta tsaya an saukar da ita, yanzu za ta nemi mai babur ya ƙarasa da ita. Majoritin su matan aure ne ake haka da su. Ko ka ga mace tana kan babur, ƙila kai ma kana naka babur a baya, sai ka ga mai mota ya yi dim das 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 das, ya haska hitila, sai ka ga ta taɓa mai babur, tsaya tsaya tsaya, sai a faka. Sai ka ga mai mota ya cire kuɗi an biya mai babur, an buɗe ƙofa kawai ta shiga, ba ta san shi ba, bai santa ba, hitila ya yi musu. Wannan shi ma wani system ne na zina da ake yi. To so da haka mata su ji tsoron Allah, mazaje ma su ji tsoron Allah. Amma abin da yasa na jingina abun ga mata, saboda zina ba za a yi zina ba mace ba ta buɗe ƙofar zina ba. Shi yasa ayar zina Allah ta'ala ya fara da mata. A sata maza sun kafi iya sata, Allah ya fara da maza. Ba ni ayoyin nan guda biyu alaramma.
الزانية والزاني فجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Barakallahu, kafa huna. Allah ya ce azzaniyatu wazani, mazinaciya mace da mazinaci namiji. Malamai suke cewa hikimar da yasa Allah ya fara ambaton mace, domin mace ita ke buɗe ƙofa a yi zina da ita. Da mazaje ne suke cewa matansu za su yi tafiya, suna da mitin, zai je Abuja yana da mitin, ashe yana cikin jihar Sokoto bai ta mitin ba, yana wani hotel yana masha'a. Ko da zai dawo sai dawo da 'yan tablet da 'yan ƙwayoyi, ga mata ta sunna, sai ya ce mata bai da lahiya, ya yi ta bacci, ya zuba ƙwayoyi saman tebur. Yanzu mata ne ke niƙa gari tafiya takanas ta Abuja su je don a ba su iPhone 17, don a ba su iPhone menene da sauransu, don ɗaya su je su yi baɗala, su yi zina, su dawo. Shi yasa Allah ya ce azzaniyatu, mace mazinaciya, ya ce wa zani, da namiji mazinaci. Amma da aka zo ɓangaren sata, saboda namiji ya iya sa walki, ya iya tsallaken katanga, ya iya system, mata suna sata, amma satar su ƙanƙanwa ce daga wanda za su yi cikin hijabi. Yanzu lokaci ya yi a wannan wata na Ramadana, cikin watan Ramadana mata na zuwa kasuwanni ɓarayi suna sata cikin hijabi. Wata mata aure ce ta hita, abinda zai kai ta kasuwa sata. An sha kama su da atamfofi, an sha kama su da takalma, an sha kama su da abin wuya da sarƙoƙi da abubuwa daban-daban. Su sa hijabi, su ji tsoron Allah, sai su saci kayan mutum. Ya hankalin shi ya ɗauku, yana can yana ciniki. To amma waɗanda a shugabanni wannan ɓangare, Allah ya ce wasariqu wasariqatu.
السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Min Allah, barakallah. Allah ya ce as-sariqu was-sariqatu. Allah ya ce ɓarawo namiji, sai an kawara ambaton namiji, saboda shi ya iya gungume, shi ya iya taron hanya, shi ya fashi da makami, shi ya iya kaza. Mata suna sata, mahi yawan satar su wasu wasu ne tsakanin su mata. Amma yanzu an samu ci gaba, ci gaban mai gina rijiya, sai a yi ta kasuwa da hijabi, kuma ana cikin niƙabi ko ana cikin wata kamala ta shiga, kuma a rinka sata. To a ji tsoron Allah. Allah ya ce kana tare da matarka tana yi maka ba daidai ba, fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, wance ki ji tsoron Allah, ka tsoratar da ita Allah da manzonsa. Idan sun ƙi, wajuruhunna, ku ƙaurace musu, fil madaji, a shimfiɗa. Shi ma another punishment ne in ji Allah, ku ƙaurace musu a shimfiɗa. Idan ba su dawo daidai ba, wadribuhunna, ku doke su. Duka ba ka je ka so bulala dorina ba ka rinka zane ta, a'a, ita mace da wannan kiɗa wannan da wuya riga gare ta, ta dunkule, ƙasƙanci na gare ta, shine wadribuhunna darban gaira mubraha, duka ba wanda zai raunana su ba, ba a mari, duka da riga da wani ɗan abu. In lam yarji'na bil hijran, idan ba su dawo ba lokacin da aka ƙaurace musu a shimfiɗa. Idan ka biyo yan ga matakai guda uku, na farko tsoron Allah, wa'azi, na biyu shimfiɗa, na uku wannan duka ba mai cutarwa ba. Fa yana anakum, Allah ya ce idan suka dawo suka yi muku biyayya, suka amince, suka ce sun tuba, fi ma yuradu minhunna, na abin da ake buƙata gare su, fala tabagu alaihinna sabila. Yanzu kakkabi wata hanya daban don cutar da su. Bayan ta dawo, ka koma karki wannan abun da ta kai maka a da na cutarwa, ka ce kai ma sai ka gasa ta, kai ma sai ka rama.
Tariqan ila darbuhunna zulman, ka bi wata hanya don cutar da ita bisa ga zalunci. Inna Allah, haƙiƙa Allah, kana aliyan, Allah ya kasance shine maɗaukaki. Don kaga Allah ya ɗaukaka ka akan ta, tana ƙasa da kai, zaka cuta mata, to ka sani Allah yana sama da kai, kabiran, kuma shine mafi girma. Fazaru, ku ji tsoron Allah, an yu'aqibukum, kare muku azaba, in zalamtumuhunna, idan kun zalunci wa'annan mata. Sai Allah ta'ala ya ce:
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Tayyib, Allah ta'ala ya ce wa in khiftum ay alimtum, yanzu kuna jin tsoro, kun fahimci cewa matan nan an yi, an yi, an yi, sun ƙi, sun kangare, sun kai akan wani abu, su ba za su yadda ba. In jawaztum al-mukhalifat, yanzu sun ja ana ta samun saɓani, mu'aliyatun fima baina zawjaini, yanzu yadda za a magance matsala tsakanin ma'aurata guda biyu. Ya wulatul umur, ya ku majibinta al'amuran mata da miji, wasulha a'imma, wasulha'ul a'imma, da waɗanda ke sulhu tsakanin al'umma. In khiftum shiqaqa bainihima, idan kuna jin tsoron waton daidaito tsakanin ma'auratan nan guda biyu, an yi an kasa daidaitawa tsakaninsu, ay baina zawjayn wal idafatu lil insani, ay shiqaqa bainihima, faba'asu hakaman min ahli, sai ku aika a samu wani mai hukunci daga danginsa, ai dangin miji, a ce a kirawa ne, wa hakaman min ahliha, da ko mai hukunci dangin mata. Wa yuwakkilu zawjatu hukmuhu fi talaq, sai a samu mutane masu adalci, sai a wakilta gehen miji a yi hukunci fi talaqi, game da saki na raba wannan aure, wa qubulul udi alai, da karɓar kayan da aka yi daga gare shi, a samu abin da za a bayata da abin da za a bashi. Wa tawakkal, sai a dogara ga Allah. Hiya hukmuha, wannan shine hukuncinta. Fil ikhtilaf, ya fi ai ta samun saɓani babu daidaito. Fa yajtahidani, sai a tsaya a yi iya ƙoƙari, a yi ijtihadi. Wa ya'murani, a yi umarni, az-zalimu bir ruju'i, wanda ya zalunci ya daina zalunci, ya dawo ya ji tsoron Allah, a daidaita tsakaninsu. Wa yafriqani, ko kuma a raba auren nan, in rayaha ya khala'u aula, in an ga rabuwan nan ita ta fi cancanta, sai a raba. Qala Allah ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya ce in yurida islaha, amma idan sun yi nufin sulhu tsakankaninsu na daidaito, a yi sulhun, yuwaffiqallahu bainahuma, Allah zai daidaita tsakaninsu, ai bainaz zawjaini, tsakanin ma'auratan nan guda biyu. An yi qaddirahuma, ya kaddara tsakaninsu, alama huwa da'a, abin da zai zama shine biyayya, min islahin, na daidaitawa, aw firaqin, ko abin da zai zama daidaito na rabuwa tsakaninsu, in rabuwan ne ta fi cancanta. Inna Allah, haƙiƙa Allah, kana aliman, Allah ya kasance masani ne, bi kulli shay'in, ga dukkan komai, khabiran, Allah mai baku labari ne, bil bawaqini, na abubuwan da a ɓoye, kazzawahiri, kamar abun da a bayyane. Walamma intaha al-kalam fil ahkam al-muta'allaqatu bi huquqi az-zawaj, bayan Allah ta'ala ya ba mu labari game da maganganu da sun karatayu akan haƙoƙi na ma'aurata, shari'a fil kalami fi ma ya ta'allaqu bi huquqil walidaini, yanzu Allah zai shar'anta muna al'amari na magana da ta shafi haƙƙin iyaye guda biyu, wal aqriba, Da makusanta, dangi, ƴan uwa, wa nahwahum, da abin da ya kama da su. Fa bada'a bi haqqillah, kahin wannan sai Allah ya fara magana akan haƙƙinsa shi subhanahu wa ta'ala akan bayinsa. Fa qala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce:
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Barakallahu ala rahma. Allah ta'ala ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah, ai adi'uhu, ku mai biyayya, fi ma ya amurkum bihi, cikin abin da yake umurtar ku da shi, ina yi bari na bari. Wala tushriku bihi shay'a, kada ku yadda ku yi shirka da Allah da wani abu. Ayo wahaduhu, ku kadaita shi bi da'ati, da da'a. Wa bil walidaini, ai ku kyautata ga iyaye guda biyu, ihsanan, kyautatawa, birran shine biyayya da da'a ga iyaye, walinun, da sanyin hali, ai janibin, ta kowane ɓangare su samu sanyi ga rayuwarsu ta gehen. Wa bizil qurba, ku kyautata ga ma'abuta kusanci, danginku, ƴan uwanku, alqarabat, ku so junanku, ku ƙaunaci junanku da kyautata wa junanku. Wal yatama, da marayu, wal masakini, da miskinai, wal jari zil qurba, da makwabci mafi kusanci, ay alqaribun minka fil jawar, kyautatawa ga makwabcin da ya fi kusanta gare ka, awun nasbi, ko makwabci na asali na dangantaka na jini, ka kyautata masa. Wal jaril junubi, da makwabci na nesa, alba'idu anka, wanda makwabcinka ne amma yana gida ne, yana da nisa da kai, fil jawari, a wajen makwabtaka, awun nasbi, ko wajen dangantaka ta asali ta jini. Wasahibi bil jambi, da ɗan uwa na kusa, ay arrafiqu fi safarin aw sana'atin, wanda kun haɗu da shi ta hanyar tafiya a cikin mota ne, ɗan uwanka ne musulmi kuka haɗu a mota, ko as-sana'ati, ko wajen sana'a, wajen kasuwanci kuka haɗu, ɗan uwanka ne musulmi. Wakila, wasu suka ce a'a, wasahibi bil jambi, ɗan uwa na nesa da ya zo kusa da kai ita ce matarka, kyautata mata. Wabni sabil, da matafiyi, almunqadi'u fi safri, wanda guziri ne ya yanke a halin tafiya, a kyautata masa, inji Allah. Wa ma malakat aymanukum, da abin da damar ku ta mallaka, ma'ana duk waɗanda suke ƙarƙashin ku, mai gadin gidanka ne, mai ban ruwan fulawa ne na gidanka, mai maka wanke-wanke ne, mai maka wankin tufafi ne, mai maka guga ne, mai sharan gida ne, mai ne, kyautata musu, inji Allah. Wa ma malakat aymanukum, da abin da damar ku ta mallaka kenan. Inna Allah, haqiqa Allah, la yuhibbu man kana mukhtalan, Allah baya son mutunan da ya kasance mai jiji da kai, mai girman kai, ai mutakabbiran, wanda an mai girman kai, ala aqaribihi, ga makusanta ne. Mutun da ka girman kai ga abokan zama ne, Allah ya ce bai so ne. Allah baya son mai girman kai, mai jin kai ne wani abu, yana daga kai ne ga sauran na tare da shi, yana fahariya, ala aqaribihi, ga makusanta ne, wa jiranuhu, da makwabta ne. Akwai mai girman kan da in ya hito ko makwabta ne bai ya ce musu ina kwana, ya daura huska, wai shi a ji tsoro nai. Ba shi zai sa a ji tsoron ka ba, ka zama kana ɗaɗɗaurewa, ba ka kula mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna son Allah ya so ku, kuna son soyayya ta ƙaru tsakaninku, afshi salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakankaninku, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Fakhuran, Allah bai son mai alfahari alan nasu ga mutane, bima utiya min al-ilmi, na wani abu da an ka bashi na ilimi ya kama alfahari, ai ni an bani kaza, ai ni kaza gare ni, ai ina da kaza, Allah ya bani ilimi kaza, Allah ya min baiwa kaza, ya rinka faɗin wannan ta hanyar alfahari da jiji da kai, Allah baya su. Wa gairihi, da waninsa. Summa aqiba ala hadha bi qawlu, sannan Allah ta'ala ya biyo da bayani akan wannan da cewarsa, allazina yabkhaluna.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
A'a, wa atadna lil kafirina azaban muhina. Wa yaktumuna ma atahum Allah min fadli. Wa
ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Barakallah. Alquran mutashabih. Eh, ayoyin alqur'ani suna kama da juna. Allah rama, Allah ya saka da hayi, Allah ya ƙara tsare maka haddarka. Allah ta'ala ya ce allazina yabkhaluna, su ne wa'annan wa'anda ke yin ruwa. Dama daga cikin ɗabi'a mai girman kai sai an same shi marowaci. Duk wanda adda girman kai da jiji da kai da alfahari, to za a same shi tare da ruwa. Allah ne ya faɗa. Ba Allah ya faɗi cewa Allah baya son masu girman kai, Allah baya son masu jiji da kai, masu ɗagawa da nuna fifiko akan na tare da su. Allah ya ce wallazina, su ne wa'annan allazina, su ne wa'annan yabkhaluna da ke rowa, mimma yujibu alaihim, na abin da ya wajaba a kansu, wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, kuma suna umartan mutane da rowa. In sun ga za ka yi alkhairi ce kakkai, ai ba a ba mutane kuɗi, ai ba a ba mutane kaza. Wa yaktumuna ma atahumullah, kuma su ne waɗanda ke ɓoye abin da Allah ta'ala ya ba su min fadlihi, daga falalatai, min ilmi, na ilimi. In suna da ilimi ba sa wa'azi, ba sa nasiha, ba sa karantarwa da wannan ilimin, sun ɓoye. Wal mal, da dukiya, in suna da dukiya ba sa sadaka, ba sa alkhairi, ba sa kyautatawa ga mabukata. Wa ya'suna Allah fima amarahum, suna saba ma Allah a duk abin da ya musu umarni bihi da shi. Saboda haka ana iya ɗiba dukiyar nan a kai ga mai wazigidi, ko a yi liƙi, ko a yi aɓanna, ko a alfasha, amma ba za a yi taimaka ma Allah ba da wannan dukiya. Wala yunfiquna nafqatal wajiba, ba sa ciyar da dukiyar nan ciyarwa ta wajibi, aw almanduba, ko wadda ake so. Wa khabrul mubtada mahzuf, labarin abin da an ka fara magana da shi na an shaye shi, takadiruhu kuffa, abin da ake ni kafirai, ɗabi'a ce ta kafirai. Bi dalilin, saboda dalilin da Allah ta'ala ya ce wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Allah ya ce haƙiƙa mun yi tattali ga kafirai azaba ta walakanci. Kenan ɗabi'a ce ta kafirai girman kai, ɗabi'a ce ta kafirai jiji da kai, ɗabi'a ce ta kafirai alfahari, ɗabi'a ce ta kafirai rowa da rashin kyautatawa. To ba a son musulmi ya ɗiba ɗabi'antu da waɗannan miyagun ɗabi'u. Sai Allah ta'ala ya ce wallazina yunfiquna.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Barakallah. Allah ta'ala ya ce wallazina, da wa'anda, ay mubtada wal wawul aqafil jumla, wawun din na an dora ne ga waccan jumla da ta Gabata ma qablaha, na gabaninta. Ai wallazina, da wa'anda yunfiquna amwalahum, suke ciyar da dukiyoyinsu, ri'a'an nasi, don riya, ba don Allah ba. Suna ciyar da dukiyoyinsu don riya, a ce wane yana sadaka, ai wane na da kyauta. Aniyar zukatansu ba don Allah suke yi ba, su ma suna ciki. Ai marrataini lahum, ai wannan an kawo shi so biyu, mara'ina lahum, masu riya ne. Wala yu'minuna billah, ba su yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, ba su yi imani da ranar lahira ba. Wa humul munafiquna, sune munafikai. Yadalabuna bi amalihim thawabuhum minan nas, suna nema da ayyukansu sakamako daga mutane, mutane su yabe su. Dunallah, ba don Allah ba. Wal khabaru, abinda Allah barin shi, qurana ash-shayatin, abinda ake nuhi su ɗan uwan shedan ne, sun fi kusa ga shedan, masu yi don mutane ba don Allah ba. Bi dalilin nisa sun kai zama kusa ga shedan da dalilin fadar Allah, wa man yakun shaytanu lahu qarina, duk wanda ya zama shedan ne yake kusanci gare shi, ai sahibahu, ya zama sahiban, ya amalu bi amrihi ka haula, yana aiki ne kamar irin waɗanga ayyuka na waɗanga mutane, ciyar da dukiya don mutane, ba a imani da Allah cikakke. Fasa a ƙarina, to wannan ya zama ya yi samu mummunan kusanci, shine shaiɗan. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma za alaihim.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر.
Na'am, wal yawmil akhir.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر.
Wa anfaqu mimma razaqahum Allah.
وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Tayyib, barakallah. Allah ta'ala ce wa ma za alaihim, menene yake damun irin wa'annan mutane? Law amanu, da za su yi imani, billahi, da Allah, wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, wa anfaqu, su ciyar da dukiyoyinsu, mimma razaqahumullah, daga cikin abin da Allah ta'ala ya arzuta su, ay darara alaihim fi zalika, wannan za su je yana cutar da su in sun yi haka. Wal istifhamu lil inkar, abin da ake fahimta wannan aya, an kyamaci waɗannan da ba su ciyar da dukiyoyinsu ga Allah, an kyamaci waɗannan da ba su imani da Allah da ranar lahira, ba sa ciyar da dukiyoyin da Allah ya arzuta su da shi. Ai walau da sun yi haka ɗin, ai la darara, da ba za su samu wata cuta ba fiye a ciki. Wa inna madararu, haƙiƙa inda ake samun cuta, fi ma hum alaihi, halin da suke akai na rowa. Wa hadha khassa ala al-ikhlas ibadati lillah. Wannan aya ana magana ta keɓanta a son duk abin da mutum zai yi ya tsarkake ayyuka ne yayi don Allah. Wa taharatul baɗina, da tsarkakewa a ɓoye, fil a'mali, a cikin ayyuka. Wa kana Allahu bihim alima, domin haƙiƙa Allah ya kasance game da su masani ne. Fa yujazihim, zai sakanka musu, bima amilu, da abin da sun ka aikata. Inna Allah
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Na'am.
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Barakallah. Allah ta'ala ce inna Allah, haƙiƙa Allah, la yazlimu misqala zarra, Allah baya zaluntar bayansa daidai da ƙwayar birbirwa, daidai da ƙwayar zarra. Zarra ba ta yi girman ƙwayar ƙasa ba. Allah ba zai zalunci bayi ba daidai da kwatankwacin haka nan. Wa in taku hasanatan, in ya zamo aikin ƙwarai na kai, komi ƙaranci nai, min mu'minin, daga mumini, mukhlisin, mai jin tsoron Allah, mai tsarkakewa, ya aiki na ƙwarai, yuda afra, Allah zai lillinka mai ladan wannan aikin linkin balinki. Allah zai cika mai, ba zai rage mai komi ba. Min ashrata ila adafin kasira, Allah zai yi lillinka aikin nan zuwa linki 10, zuwa linkin balinki mai yawa. Wa fi qira'atin yuda'afaha bit tashdid wa yu'ti min ladun, zai samu daga ɓangaren Allah tare da lillinka wannan ajaran azima, lada mai girma, la yaqdiruhu ahadun, wanda wani ɗan adam bai iya kaddara yawan ladat. Fa kaifa idza ji'ina.
فكيف إذا جئنا بكل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Yawma izin.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
La haula wala quwwata illa billah. Wannan aya Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana karanta ta sai ya fashe da kuka. Allah ta'ala yake cewa fa kaifa, ta yaya halin kafirai, kadiba halin da kafirai za su shiga. Iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, Allah ya ce za mu zo ma kowace al'umma da mai shaida a kanta. Kowace al'umma za a zo da mai shaida a kanta, in ji Allah. Ya shaɗu alaiha bi amaliha, zai ba da shaida akan ayyukanta. Wa huwa nabiyuha, kowane annabi sai an zo mai da mai shaida. A turki annabin nan, annabawan Allah, a turki annabi da mai shaida a ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Allah ya ce waje ina bika, kai kanka annabi za mu zo da kai, ala ha'ula'i, akan waɗanga mutane, shahidan, kana mai shaida a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai shaida akan al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. A kada wasu za a yi wuta da su, ya ce ummati ummati, a dawo da su, al'umma ta ce. Waɗanda ce a kalla qad baddalu min ba'dika, sun canza baya gare ka. Ya ce fabudan fabudan fabudan. Yawma iza, a wannan rana, a yawmal maji'a, ranar da za a zo da shaidanni, ya wadda alladhina kafaru, wayanda suka yi kafirci za su yi guri, wa asawar rasula, wa'annan da na saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, law tusawwa bihim al-ard, su ce wa yosu Allah, ina ma a maida su kasa. Kairi yawma yaqulu al-kafiru
يوم يقول الكافر
ya laitani kuntu turaba. Ranar da kafiri zai ce kai tona, ni ma a maida ni ƙasa, lokacin da zai ga an maida dabbobi ƙasa. Shine za su yi law tusawwa da an bilbina lil maf'ul, an gina shi ga maf'uli wanda aiki ya hau kansa. Ai su kafirai ɗin nan an kai hazafi ida ta'aini, an ka cire waton ɗaya ta'un, asalin talau ta tasawwa, sai su ce da dai su ma an daidaita su da ƙasa. Wal aslu wa ma'a idgamiha, tare da shigar da ita, law tusawwa, asalin talau ta tasawwa, law ta tasawwa bihim al-ard, da an daidaita su da ƙasa, bi an yakunu turaba, a maida su ƙasa, misluhum, su kaman misalin dabbobi, la'azami haulahu, saboda bala'in alƙiyama. Kama fi ayatul ukhra, kamar yadda ya zo a wata aya ta daban, wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, ranar da kafiri zai ce kai tona, ni ma da an maida ni ƙasa. Wala yaktumuna Allah hadisa, ce kai yadda al'amari yake, Allah baya ɓoye labari, duk abin da ya faru Allah sai ya bayyana shi. Amma amiluhu, na abin da sun ka aikata. Wa fi waqtin akhar, da wani lokaci na daban, yaktumuna, da za su ɓoye, wa yaquluna, su ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, wallahi Ubangijinmu ba mu zama muna shirka ba. Sai su ɓoye, sai a gwada musu wannan shirkar. A nan za mu tsaya insha Allah, tuba da lokaci. Idan mun zo za mu tashi. Yana daga cikin ibada ma la yakhfa, wadda ba a ɓoye ta. Can an yi mana bayani, ana son mutum ya yi don Allah, ya ɓoye ayyukan shi, To akwai ibada wadda ba la yakfi fiha taharatu baɗina, tsarkin ɓoye bai isa gare ta, illa wa ma'aha taharatu zahira, sai an hada da tsarkin bayyane. Wa hiya salatu, ita ce sallah. Fa bayyana huna damnan anna salata a'zama anwa'ul ibada. Anan za a bayyana mana cewa haƙiƙa ita sallah ita ce mafi girman dukkanin kowace ibada. Wala tu'addi illa bi taharati zahira. Sallah ba a karɓarta, ba a yin ta sai da tsarki na bayyane. Wala takfi taharatul baɗina, tsarkin ɓoye bai isa. Kaga kamar wajen sadaka ko wajen kyauta, an ka ce sai ka yi cikin zuciyarka cewa don Allah haka yi, ba kana yi don mutane ba. To ita kuma sallah ba a yadda kai zuciya ɗaya ka ce don Allah ka kai ba, a'a, sai an ga kayi arwalla, sai kayi tsarki, sai kayi wanka, tsarkin bayyane. Tsarkin ɓoye ɗaya bai isa, sai an haɗa da tsarkin bayyane. Fala takfi taharatul ba'ina, tsarkin ɓoye ɗaya bai isarta, min tamamil aqali, na cikar hankali, wal ikhlas, da kuma tsarkakewa, fiha, a cikinta. Fala budda min ijma'i taharataini, ba makawa sai an haɗa da tsarkin hankali da tsarki na ɓoye na ikhlas, az-zahiratu wal batin, wa baqi da'at, da sauran ayyuka na da'a, takfi taharatul batina, su tsarkin ɓoye yana isa, kama marra fil ayati sabiqa, kamar yadda ya gabata a ayoyin da sun ka gabata. A nan insha Allah ta'ala za mu tsaya duba da lokaci. Idan mun zo za mu tashi ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum kusala wa antum sukara. Na'am, ba tambayoyi ko? To ma Allah, sai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu so baba ya sa mana addu'a na dattijon nan, Malam Ismail, Sheikh Ismail Attahir, da Allah ya marasuwa, ga kuma manya-manyan 'ya'yansa sun iso, sa su cikin addu'a, Allah ya gafarta masa. Mahaifin nan namu.
صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mallam, Allah ya saka ma da alheri. Allah ban ya gafarta mafarin ka, baka lafiya, ya baka zama lafiya, gama lafiya ka da lamuranka. Babanmu da ya rasu shekarun jiya, Allah ban ya gafarta mai, Allah shi mai afuwa. Allah ban ya gafarta mai, shi mai afuwa. Allah ban ya kyauta ƙarshen yaran su ko kyauta musu. Allah ban ki ba su hankuri. Allah Ubangiji abin da ya bari bai, Allah shi mai albarka. Laihuka ne, Allah shi gafarta mai, shi yafe mai zunuban shi, yafe mai. Allah Ubangiji ya yi muna sakamako na alheri. Masu ɗauka abubuwa na mallam na karatu nan ya suna watsa duniya, Allah Ubangiji ya ba su lafiya, gama lafiya, ya gafarta ma iyayensu. Mu masu saurari, Allah ba mu ladar da a ciki. Allah ba mu ladar da a ciki. Allah shi gafarta ma mafarin mu, Allah ya gafarta iyayenmu. Da masu saurare cikin gidajen, da masu ji a duniya, duk inda wa'azin mallam ya kai, duk wanda saurari, Allah Ubangiji ya ba shi ladar da a ciki. Ƙasar mu Allah ya zamnatar shi ta lafiya. Wanda ya gina mana wanga masallaci da makaranta, Allah shi ba shi lafiya da zama lafiya da gama lafiya, shirya mai ƴaƴa ne, ya gafarta ma iyaye ne. Allah ya gafarta ma iyaye ne, Allah ya gina musu ɗaki a cikin aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Allah sun da ƙoƙari.